Muhammad. Kafin gabatar da babban malaminmu, zan ɗan yi tambihi saboda wanda suka halarci zamanmu na jiya ba duka bane suke a nan wajen, ba duka kuma wanda suke nan wajen sun halarci wajen zamanmu na jiya. Bayan mukaddimar da na yi a farko, yanzu na son sake jan hankalinmu. Da yawan mutane sun kasa gane ma muke yi ko mai muke son mu yi, duk da yake akwai ba da abin da muke so mu yi ne yake yiwuwa ba, ko abin da ya kamata mu yi yake yiwuwa, amma a gwargwadon abin da muke yi din, me manufanmu? Manufarmu ta ita wannan tafiyar, kafin gabatar da malaminmu, shine tun lokacin da Allah ya haɗa mu da waɗannan bayin Allah, muka fahimci hadafinsu shine ta'asisi, samar ma da mabiya Ahlul Bait alaihi salam gindin zama a Najeriya a cikin aminci, kamar yadda ɗan izala yake yin izalarsa, ɗan ɗariƙa yake yin ɗariƙarsa, ya koma gidansa ya kwanta. Misali, in ka ɗauko ɗan izala, zai fito ya zo ya yi izala, in ya ga dama ya zagi Shehu Tijjani, ya zagi Shehu Ibrahim, ya zagi kowa da kowa, in ya ga dama ya kafurta kowa, ya zo ya yi wa'azin local government, wa'azin ƙasa da buhunan kaulasan ɗin shi da shin mai ruwa, ya rarraba mudu mudu, kuma ya koma gida ya kwana lafiya lau. Ɗan ɗariƙa ya fito ya zo ya yi zikiri inda ran shi yake so, ya bugi ƙirji, ya bugi ƙirji, tunda dai ƙirji shi ne ba na wani bane ai. Ya buga ƙirji, ya bugi ƙirji, ya faɗi abin da yake so ya faɗi akan manzon Allah, ya kewaye kyalle, ya ambaci Allah, ya yi itirafi da aƙidansa da mazhabansa da abin da yake tafiya a kai da yanda ya fahimci Allah subhanahu wata'ala, kuma ya koma gida ya kwanta lafiya ya munshari. Sai muka fahimci waɗannan bayin Allah suna so ne ya zama ɗan Shi'a shi ma zai iya fitowa ya sa lasifika da ƙarfi, ya shiga gidan rediyo in dama ta same shi, ya ce shi ne wanda ya imani da Allah ɗaya, shi ne wanda ya imani da manzon Allah Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa
Shi ne wanda ya imani a bayan annabi bai amintu da wani mutum a matsayin jagora ba sai Imam Ali da 'ya'yan shi guda 11. Shi ne wanda ya yadda a ƙarshen duniya Mahadi zai zo ya faɗa abin da yake so na aƙidarsa, ba cin mutuncin wani, ba zagin wani, ya yi ta'abirin abin da yake cikin zuciyar shi, ya koma gida ya kwanta kamar yadda kowa yake kwantawa lafiya. Mun fahimci waɗannan malaman abin da suke so ɗan Shi'a ya cimma zuwa gare shi kenan a matsayinsu na jail ɗin farko waɗanda suka fahimci Shi'anci. Tunda muka fahimci wannan, sai muka ga to ai wannan tafiya ce wadda ta dace da fitra ɗin ɗan adam. Ba daidai bane ya zama kana bautawa Allah ka zama kamar ɓera a cikin kasuwa, ana ye ya bi ta can ne, kutara ta can ne, an kunna wuta ta nan, an kunna wuta ta nan, ko kamar masu farautan ɓera a daji. A ya kamata ne kamar da Allah yake gaya mana, fa izzat ma'anantum fa aqimus salah. Duk lokacin da kaga mutum yana yin bautan Allah ba a natsa ba, to ba wannan ne da Allah subhanahu wataala ya halicce shi ba, wani arid ne ya bujuro yasa yake yin sallah raka'a biyu, raka'a wane ne a tsugune, masu makami. Amma Allah yadda yake so a bauta masa shine fa izzat ma'anantum, idan kun natsu, fa aqimus salah. To sallah ɗin nan an zo da ita a matsayin ita ce jigo addinin gabaki ɗayan shi, a cikin nutsuwa ake bautawa Allah. Kai duk abin da zaman lafiya bai kawo shi ba, wallahi tashin hankali ba zai kawo shi ba. Mun fahimci waɗannan bayan Allah abin da suke so su yi ta'asisi, muka karɓe su hannu bibbiyu. Muka ga wasu suna zargin mu akan cewa abin da ya sa muka kasance tare da su shine saboda kuɗi, da yake su a wurin su ba a yin abu dan Allah. Duk wanda ka ji ya fassara ka da wani hali, to haka yake, kamar yadda mutum yake haka yake fassara sauran mutane. Amma abin da ya zaunar da mu shine wannan abin da muka hanga. Jiya na muku albishir, yau zan karanta muku aya kamar yadda Annabi Yusuf alaihi salam ya gaya ma iyayen shi shekara kamar 25 da suka wuce baya. Akwai wani bawan Allah da ya mafarki. Mafarkin da ya shine ya hangi Imamul Mahdi, wato sahibul asri wa zaman, A gabashin nan, ya ce a gabashin gidana, ko wajen idi ne ko wajen ina ne, ya ce ta nan ya yi mafarkin Sahibul Asri. To shi kuma da ya mafarkin yana zagin mu a irin yanayin da muke tafiya. Saboda haka ya je ƙoƙarin to a fassara mashi wannan mafarkin. Ba mu a cikin wanda muke cewa wai za mu yi addini ne saboda mafarki. Wannan mafarkin na san da shi fiye da shekara 20, amma duk wanda muke tafiya da su ban taba gaya musu ba. Ina jin kila kai wani mun taba magana da kai sai a hira. Wato ba shine muke kallon shi a matsayin dalilin da yasa muke bautawa Allah ko za mu yi shi'anci saboda an yi mafarki ko ba a yi ba, wannan ba shi ba ne. Amma kuma mafarki ba ƙarya ba ne, saboda ya zo a ruwayoyi da yawa cewa shi juz'i ne daga cikin ajiza na annabta. Da yawan nan mafarkin sai ya nemi malamai su fasara mashi. Ku saurare ni da kyau. Ya gamu da malamin da ya yarda da shi. Na san da yana gida kila zai iya ji na yanzu tunda lasifika ta yi kara sosai. Yake cewa shi mai fassaran shin sai yake ce mashi, a daidai ina ka gani? Ya ce ya gan shi a gabar da muni. Sai ya ce to za a yi wata tafiya ce ta Ahlul Baiti a yankin, wanda wannan tafiya ɗin ta Ahlul Baiti a wannan yankin, mahadin da ya gani ya zo, to wakilin mahadin ne zai zo. To
ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
To a itikadinmu wata tafiya da sunar shi'anci zalla da wilaya wadda take magana akan wikala ɗin Sahibul Asri wa Zaman, ba a garmaƙa ta da komai ba, zallan wannan abun ne. Ba mu san da wata tafiyar ba in ban da wanda waɗannan malaman suke jagoranta, wanda ta zo a nan yankin yanzu. Kuma tunda aka ce a gabashin gidajenmu ne, to a wannan lokacin kar ku manta da aka yi mafarkin, wakilin shari'a na Sahibul Asri, na barin ce Sahibul Asri ɗin, tunda wakil wakil kal wakil, sai da Aliyu Khamenei wakilin Sahibul Asri wa Zaman ne a itikadin mu, tunda shi marja'i ne. To wakilinsa kuma wakili ne na Sahibul Asri wa Zaman, saboda wakilin wakili kal wakil, kamar yadda yana wikala ɗinsa. Wannan mafarkin da aka yi, a iya saninmu ya zuwa yanzu, wani mutum wanda yake da wikala ta sahib ta sai da Aliyu Khamenei ta marja'i, kuma marja'i ma walil faqih wanda akwai daula a ƙarƙashin shi ta Islama, wanda yake da irin wannan wikalan ta Sahibul Asr wa Zaman, wanda ya sa kafarsa a garin Saminaka, ba mu san shi ba, ballantana ya zo gabar da gidanmu ya zuwa yau. Ba mu sani ba, kila nan gaba. Muna fata dai ya zama mu ne ahalin wannan abun, duk da yake abin da ya kamata a samu daga gare mu ba a samu complete. Kuma dama Allah subhanahu wataala ba yana karɓar mutum ne a matsayin ya cika 100 ba. Wannan abin da nake so in ce muku yanzu, bayan an mishi wannan fassarar, an ɗan yi shekaru kaɗan, sai ya zo ya same ni. Kila ya fara tunani a zuciyar shi cewa kila in aka asasa tafiyan da mu, kila ya zama wannan tafiyar ce. Ta zai roƙe ni da Allah in na yarda a zo a asasa wata tafiya wanda a cikinta za a rinka raya al'amarin Ahlul Bait. Kila yana fata idan wannan mahadin zai zo, dan mahadi wakili ya zo, ai kamar shi ya zo da kansa, idan ya zo kila ya zama ya yi musharaka a cikin wannan zaman. So da yake na da wani hali kuma gaskiya ba kyau, amma faɗa jiya, amma dai tunda hali na ne zan faɗa. Idan mutum ya mun laifi na ta haƙuri, na ta haƙuri, na kan ga wai na yi haƙurin ne har ya yi yawa. To idan ya kai wani limitation, nakan yanke shawara cewa to daga wannan ranar fa na haƙura. To gaskiya na haƙura dai daga nan zuwa hura ƙaho gaskiya ba na dawowa. Amma ina fata Allah ya sa wa'azozin da aka mun jiyan nan da nasihohi, Allah ya taimake ni a wajen ɗabbaka su. So lokacin da ya zo gaskiya na ban kula shi ba, na ce masa a kawai ya je ya samu wanda za su yi. Kuma wannan mafarkin wallahi an yi shi ne tun Sheikh Muhammad Nur a matsayin wakilin sai da Aliyu Khamenei. Ba a yi ijazan ba ko shekara 25, ban san date ɗin ijazar ba, ba a yi ijazar ba a lokacin, suna dai can ana tafafatawa. Mu ma kuma da za mu yi tafiyan a nan ba mu asasa wannan tafiyar da kuke ganin ta a wurin mu ba yanzu. Wannan filin da muka saya din wanda yake gabar da gidajen namu, wanda muke ta fata Allah ya sa shi din ne, Ba mu saye shi ba, tunda shi ma ɗin bai wuce shekaru 5 ba zai ko 6 a hannun mu zuwa yanzu. So amma ita wannan ɗin, so bari in ce akan husnul zanni, yanzu na muku bishara, bari in yi ikitibasi a cikin suratu Yusuf, kamar yadda Annabi Yusuf alaihi salam ya gaya ma mahaifinsa lokacin da ya yi mafarki, mahaifin nashi ya fassara mashi mafarkin. Aka yi ta tafiya ta wannan, bana so in ci lokaci ne shi yasa ba zan tsaya da nusus din ba, amma dai da abubuwan suka yi a jefa shi a rijiya waye, har aka zo bayan komai ya haƙaƙa, ya gaya ma mahaifin shi, warafa abuwaihi alal arshi wa kharru lahu sujjada qala ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqan.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wannan abin da nake gaya muku wallahi ya fi shekara 25 a cikin kirjina. Ban ma yi itibari da shi ba, balle in riƙe shi ina neman wai wane ne wannan, saboda ko ka shiga cikin wannan tawagan ko baka shiga ba, muhimmi shine ya zama kana yin aikin. In ya zama kana yin aikin shi kenan, ludufin Allah ya shimuli cewa kana ciki, kamar yanzu wanda za su zama a cikin tare da sahibul asri a lokacin kiyam din shi suna da darajoji, amma ba za ka ta zama nawa kana jiran sahibul asri sai ya zo ka zama cikin rundunar shi ba. Muhimmi shine kai abin da za ka iya yi a yanzu. In ludufin Allah ya yi shimuli da taufikin shi a kanka ka samu shiga ciki, wannan kuma wani abu daban. So gashi har abin yanzu kuma ina gaya muku, haza ta'awilu ru'yahu min qabl, kawai ne ce na bata aya, iktibasi ne. Haza ta'awilu ru'yahu min qablu, muna fata kada ja'alaha rabbi haqqa. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya sa wannan lutufin ya yi shimuliya da mu a ciki, Allah ya haƙaƙar mana da wannan ɗin. Wakilin sahibul asri Allah ya mashi taufiki, wanda suke tare da shi Allah ya riko da hannunsu, Allah ya jagora, Allah ya ba su haƙuri da juriya na riƙe wannan. Na yi surutu da yawa kuma ina jin kunyan ku a maganganun da nake yi. Ina fata waɗanda muke tare da su a nan wannan wurin zai zama wuri ne da wakilin shari'a ɗakin shi ne, gidan shi ne, ginin shi ne, mu ga baki ɗaya nashi ne. Ina gaya ma mutanen da suka ba mu ₦1 na wannan ginin Husainiya a matsayin gudunmawa, ku ji daga yau da wanda za su kawo ₦1, wannan Husainiyar mun gina ta Husainiyar Rasulul A'azam ne. Idan ka ba da ₦1 ka gina ta, ka ba da ₦1 ka ne wa asusun Rasulul A'azam, ba naka ba ne. Ko muna da rai ko ba mu da rai, ba ka da gado a Husainiyar Rasulul A'azam. Idan ka zo ka tada rigima ba mu, Allah ya tsine maka albarka. In kana son kuɗinka yanzu da ka ba mu, kar kai ƙasa a gwiwa, ka zo ka faɗa mana, za mu biya ka kuɗinka tun yanzu. Muna son a ƙarƙashin wannan tafiyar ne muka gina wannan abun, mun gina shi ne domin jail te ta zuwa tana tafiya a wannan. Idan wani ya zo ya karkata mana abin da muka yi daga wannan hanyar, Allah ya tsine mashi albarka. Ina gabatar da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Muhammad Nur, falyatafaddal masbuqan bis salati ala Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. Bakir kaɗan samun ruwan sha. Normal ka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah bari al-khalaiq ajma'in. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqi habibi ilahi al-alamin Abil Qasim Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ahli baiti at-tayyibin at-tahirin الذين أرسل الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم أعطني بصيرة في دينك وفقها في حكمك وكفلين من رحمتك وورعا يحجز عن معاصيك. السلام عليكم ورحمة الله. Alhamdulillah kasiran muna godiya wa Allah maɗaukaki mai kowa mai komai, Ubangijin talikai, da ya haɗa mu a wannan guri a sabuwar Husainiya. Mala Awal ya yi maganganu da yawa. Muna godiya ga Marafa, ƙoƙarinsa ne ya sa har aka samu wannan guri ɗin. Muna kuma fata Allah ya sa albarka. Jiya ya faɗa muka ce dukkaninmu wukala ne, wakilan shi'anci, wakilan a'imma, wakilan mazhaba. Wato mu yi abin da zai faralta wa Ahlul Baiti rai, mu kuma guji abin da zai kona musu rai, abin da zai jawo musu baki a cikin al'umma.
Dangane da zuwanmu wannan gari bana, kun san da mukan zo mu kwana biyu, mu fara da su Lazuri ne, su Tagwaye ne, su ina ne. Bana saboda corona la'alla da su dalilai, kwana ɗaya ne daga jiya zuwa yau. To amma mu da ba mu ma san a bana za mu yi taruka ba, ganin yadda corona ya jawo mana rufe-rufe, aka yi lockdown, aka hana mutane zirga-zirga, aka hana kasuwoyi buɗewa, hatta makarantunmu har yanzu manyan makaranti ba a buɗe ba. Masallatai ma lokacin aka so a hana sallar Juma'a da ta jam'i. Mu da bana ba mu san za mu yi wannan taro na maulidi ba, amma alhamdulillah Allah ta'ala nuna mana mu'jiza da karamomi na manzon rahama. Sai gashi a lokacinsa an buɗe garuruwa duka, an buɗe kasuwoyi, an buɗe masallatai. To alhamdulillah, duk da ba mu samu kwanaki biyu ba, amma an samu ɗaya. To abu na farko da za mu taya ku murna shine wannan sunna da aka buɗe na yin Husainiya a garuruwanmu na arewa, wanda ake jinginawa ga Imam Hussein. Wasu sun ce ya ba yin Hassaniya sai Husainiya. Insha Allah dukkaninsu ɗaya. Hussein salamullahi alaihi ga irin abin da ya mana a Karbala, ga irin sadaukantarwarsa, ga irin kisan gilla da aka yi masa, ga irin yadda ya bi ‘ya'yansa da alubaitin gaba ɗaya aka tafi wannan fage na Karbala aka hana su ruwa. To abin ya ɗauke. Yawa ba mu yi Hasaniya ba, amma Husainiya ma kamar Hasaniya ce ta Ahlul ne dukansu. Imam Hussein ya keɓanta da wannan muwasafat na zuwa Karbala da sadaukantarwar da ya yi, da kisan gilla da aka yi masa, da hana shi ruwa, da irin wannan ɗawainiya da su Imam Sajjad su Zainab Kubra suka yi. So al'ada ce ga 'yan Jafari a buɗe hall da sunan Husainiya, kuma Hasaniyun ɗin ma za su amfana, da dukkanin mabiya Ahlul za a amfana. So za ku ga lokutan Ashura, lokutan 40, 'yan Shi'a suna zuwa wa'annan gurare ɗin. Mace ko da tana al'ada da sauransu bai zama ya ɗau hukuncin masallaci ba. To wannan sai ya daɗa sauƙaƙa mana halatta a irin wa'annan gurare. To wannan sunna ta Husainiya muna taya masu sin a nan, musamman shi Marafa da wayanda suke ba da gudumawa. Kasantuwan kuma wannan gari naku ya samu Husainiya ta Ahlul Bait, wanda aka ambace ta da Husainiya ta Rasul Azam. Allah ya sa albarka wannan Husainiya din, Allah ya bunƙasa gurin, Allah ya kammala mana gini din cikin sauri insha Allah. Abu na biyu, abin da ya shafi sunnat taklif, wanda 'yan uwa suka zamanto sun kawo, wato shekarun balaga, shekarun da shari'a take wajabta mana ayyukan ibada, sallah, azumi da sauransu, wanda wasu maraji'anmu masu girma sukan yi wannan biki, kamar yadda yanzu muka kira shi ihtifal na sunnat taklif. Biki suke yi domin murna. Yanzu ka in ka kammala makaranta ko ka sami certificate mai kyau, ai kana ɗan kiran walima ko? To mu maraji'anmu su masu girma, idan sunna taklif ɗinsu ya zo sukan yi irin wannan biki saboda murnar cewa shi ma yanzu ya kawo haddin da Allah ta'ala zai magana da shi, ya kawo haddin da shari'a za ta kalle shi ta ce masa ka yi kaza. Ka duba yaro ko yarinya da mu suke koyi. In ka ɗauko turba kana sallah a gidanka, ɗanka in zai sallah shi ma sai ya nemi wani abu ya sa a goshinsa. Idan kuma a'a za ka fita waje ne, wani lokaci ka ce ya ce baba zai biyo ka. Iyaye mata, ki ga yarinya ta ɗau hijabi, in dai ta san mace za ta yi sallah ko za ta fita waje a ta ɗau hijabi, za ku ga suna koyi da ku.
To yaro idan bai kawo ga sunnin taklif ba, ɗauki yake shi ma wannan abin da manya suke ɗin, yaushe wai shi za a kawo kansa? Shi ne abin da marajanmu suke farin ciki da cewa yanzu na kawo haddin da nima Allah na magana da ni. Mu a zahiri muna ganin kamar sallah nauyi ne ake ɗora mana, azumi nauyi ne ake ɗora mana, amma kuma su urafa da suka san batin na lamura, da suka san ciki da wajen lamura, su kuma gani suke alhairai ne Allah ta'ala ya buɗe ƙofofinsu wa wannan al'umma ta manzon tsira. Wannan hamsu salawat ɗin alhairai ne aka buɗe mana. Ɗan adam tun da ka san kai kaifi biyu ne, ruhi ne da gangan jiki, to dole ya zamanto ka yi balas ga wannan jiki ɗin, ka ba shi abincinsa, ka kuma ba wa ruhi abincinsa. Yanzu akalla za mu nemi abinci sau uku na gangan jiki, ka ci da safe, ka nemi na rana, ka nemi na dare, ga wanda suke da hali wala Allah fiye da haka ma. To abincin ruhi kuma sau nawa kake bashi? Akalla mu ce ga sallah wannan khams salawat ɗin, ga azumi idan Ramalana ya zo, sai mai kuma su zikiri, su tasbihat, su karatun Alkur'ani, su nawafil, ga suna abubuwa daban-daban na ibada. Tun da kuwa aka yi mu kaifi biyu, ruhi da gangan jiki, lalle akwai buƙata wanda ya kawo ga sunnin taklif ya yi murna, ya yi farin ciki cewa nima Allah subhanahu wa ta'ala ya sa na kawo ga wannan haddi ɗin da Allah ta'ala zai yi magana da ni. Menene magana? Suna cewa idan za ka yi magana da Allah ta'ala a cikin sallah, in ka zo ga sallah, to kai yanzu kana sallah kana magana da shi, in kuma zai kana sai magana da kai Alkur'ani, Alkur'anin Allah kana karatawa, magana da mu Allah subhanahu wa ta'ala yake. So a lokacin da ka kawo wannan haddi na sunnat taklif, muna fata za ka zamanto kyakkyawan misali ga al'umma, kamar yadda wanda suka gabata maganganu aka yi ta yabon iyaye da suka ɗora yara akan wannan tafarki ɗin. To lallai tafiya ce ta duniya da lahira, wato in ka shigo duniya ɗin akwai abin da zai zamanto za ka yi shi ya kai ka ga aljanna, akwai kuma abin da idan muka yi kuskure kafa ta zame zai kai mu ga azaba, wanda iyayen da suka ɗora mu akan karatuka irin wannan karatuka da muke na islamiyya, wanda suka ɗora mu akan sallah da azumi, dukkaninsu sun ɗora mu ne akan turba da za ta kai mu ga aljanna gobe kiyama, ba kaɗai ga duniya ba.
صلوا على محمد وآل محمد.
Saura da mai idan baba ya aiwatar da nasa wajibci ɗin, ita ma mahaifiya ta aiwatar da nata wajibci ɗin, to mu yara kada mu zamanto mun ba su kunya, kada mu zamanto mun gaza ga abin da suke so mu isa gare shi. Yana da kyau yaro ka himmatu akan abubuwan da suka ɗora mu akai. Alhamdulillah, ga munan da wannan makaranta ta su Marafa ta Malam Awal, makarantar Islamiyya. Dama shi ilimi ana neman sa ne tun daga mahad zuwa lahad, tun daga zanin goyo har zuwa mutuwa, har zuwa kabari. Jiya muna tahowa da Malam Basiru yake ce wata daga ɗalibanku da ta yi aure a wani gari, Alhaji ne ko mai sunan gari? Ana Alhaji. A can sai gashi ita ma ta zama malama. Mu abin da muke fata kenan da 'ya'yayenmu da suke wannan karatuka, ya zamanto an yi fice a ciki, an kai ga haddin da gobe malamanmu na yau mun ɗan rage musu nauyi, iyayenmu su ma mun ɗan ɗauke musu wasu ɗawainiya game da karantar da ƙannenmu da sauran 'ya'yayensu. To wannan abin da yanzu kuka ɗoru a kai har mutuwa, wato ko da na tafi gidan aure a matsayina na mace, ko kuma na yi aure a matsayina na ɗalibi ɗa namiji, da abin da ya shafi Ahlul Bait da karatukansu, su ne haske da za su riƙa haskaka mun tabarki, su ne za su kai ni ga aljanna. Mausimin Sinnar taklif ɗinku ya zo ne a lokacin maulidin manzon tsira, wato haske kan haske, tabarruki kuma akan tabarruki. A jamhuriya ta musulunci mun ga irin wannan sunna ɗin, Sayyidul Qaid yakan zo ya taya su wayannan matasa ɗin murna. A Husainiya ta Imam Khomeini yawanci za a haɗa su domin a ƙarfafa musu gwiwa, domin ya zamanto an buɗe musu wannan sabon shafi na rayuwa, domin ya zamanto su ma sun zama manya tun daga yau, ba manyan gobe kaɗai ba, tun daga yau ka zama babba. Ƙasarmu tana fuskantar matsaloli daban-daban. Jiya a cikin tawassuli da addu'a da muka yi shine cewa albarkacin manzon tsira, Allah ya yi mana matsalolin da muke fuskanta a ƙasarmu. Allah ya yi mana wannan sace-sace da ake, garkuwa da mutane, satar dabbobi, kidnapping da ake, dukkaninsu muna fatan Allah ya yaye mana. Akwai kira kaɗan da zan yi ga 'yan ASUU wanda mun yi a can baya. Mun ga alamun kaman an kusa a cimma matsaya su da hukuma. Muna fatan iyayen al'umma da za su iya sa baki akan a buɗe jami'o'in ƙasarmu, musamman wanda ba a buɗe ba, jami'o'in gwamnati. Iyayen ƙasa su ci gaba da sa baki saboda a dawo ga karatu. Kira na biyu ga 'yan siyasarmu, ƙasarmu tana fuskantar barazana. Makiya Najeriya suna nan da yawa daga Turai, daga Amurka, daga Isra'ila, wala Allah da wasu na ɓoye. To sai dai su a waje su kaɗai ba za su iya rusa ƙasar ba, sai sun haɗa da wasu na cikin gida. Maƙiyinmu na waje ba zai taso ya kawo hari da soji ya ce bari ya zo ya rusa Najeriya ba. Daga Isra'ila ba za su ebo sojojinsu su ce bari su shigo su yaƙi Najeriya ba. Amurka kama Aidid sai da ya koya musu hankali a Somalia, suka gaza cin masa a can. To sojojin Najeriya ba kan wallasa ba, kisa ko kuma barazana da za a yi musu daga waje, wannan ba zai iya sa su yi ƙasa a gwiwa ba. Amma ta ina ne za a zo mana? Ta cikin gida. Ɗaya daga cikin laifin da shugabannin Najeriya suka yi musu, Amurka ta so ta kafa sansanin soja a ƙasar, mahukuntanmu suka ƙi, wanda muna jinjina ga wayannan hafsoshin soja da suka ƙi yadda da wannan, da kuma shugabannin ƙasa. So da irin wayannan laifuka da muka yi musu, Amurka tana cikin wanda take so ta rusa ƙasarmu. Ta ce ƙasar ta yi girma, a kucincina ta. Faransa tana da kwaɗayi ita ma akan ƙasar tamu saboda albarkatu da ke ciki, su menene na Chad Basin, su fetur da su mene, tana so ta sami kaso a ciki. Kira da nake wa 'yan siyasar ƙasarmu, don me za mu ba da gadon bayanmu makiya daga Amurka da Turai da Isra'ila su zo su rusa mana ƙasa? Don me za mu miƙa wuya wa'annan makiya domin su zo su shigar mana da fitintunu a cikin ƙasarmu? Domin wasu labarun da ke bayyana shine cewa lokacin 'yan SARS ɗin nan akwai goyon bayan wasu ƙasashe na waje. Hatta rediyo BBC za ka ji suna taimakawa na masu kone-kone a lokacin. Suna jawo hankali 'yan siyasar ƙasar mu sani cewa duk wayannan makiya da suke so su shigo daga waje su rusa mana ƙasa, to gobe za su ƙyale mu ne mu yi ta gudun hijira. A waje muka yi karatunmu ya zuwa wani haddi, kowane lokaci sai ka ji an baka izinin zaman ƙasa ɗin. Mu nawa ne 'yan Najeriya da in ka tafi Turai ba za ka buƙaci residence permit ba, ko ka tafi Amurka ko ka tafi Faransa? Ƙasarsu za ta iya zama kamar ƙasarka? To duk wanda ya taimaka maka ka rusa ƙasarka, to gobe kuwa dariyarka zai. Akwai cikin 'yan siyasar mu wasu wanda ya zamanto kishin ƙasar nasu ya yi ƙaranci, da su ake haɗa baki a nemi a rusa mu a cikin gida. Ba cewa muke dan dai ɗan arewa ne akan mulki ba, a'a, ko da gobe ɗan kudu ne akan mulki, muna kira ga masu kishin ƙasa kada su yadda a ɗaiɗaita Najeriya.
Kada su yadda a kucincina Najeriya, kada su yadda a saye abincinmu a jawo mana tsadar kaya a cikin gida, kada su yadda harkar fetur da aka fara wasu wurare na arewaci a ce an dakatar, kada su yadda da irin wannan fitintinu na Boko Haram da ake so a dawo da su, matsalolin sace-sace da kidnapping. 'Yan siyasar ƙasarmu, akwai mas'uliya a kanku, musamman musulmi ɗin, cewa ƙasar nan amana ce Allah Ta'ala ya bayar. To kada mu yadda mu mika wuya 'yan waje su zo su rusa mana ƙasa. Ya zamanto akwai tabadul na interest, suna da interest nasu, muna da namu mu ma a gurinsu. To ya zamanto kai ɗa ne mai ‘yanci a ƙasar ka, su ma ‘ya'ya ne masu ‘yanci a ƙasarsu. Yanda suke son mu yi hulɗa ta mu ma akwai wasu buƙatun da za mu nema a gurinsu, amma ba mu zamanto bayi a gare su ba. Wannan kenan. Muna fata annabin Allah manzon tsira zai yi mana jagora, zai zame mana haske wajen warware matsalolinmu. A dukkanin mabiya Ahlul Bait da mabiya sauran mazahib ɗin, muna kira zuwa ga wahda, a ci gaba da kusantar juna. 'Yan ɗariku da 'yan sunni da suke halartar maulududduka tare da 'yan shi'a, muna jinjina gare su. Muna fata wannan alaka ɗin har a aljanna insha Allah, ba a duniya kaɗai ba. Allah Ta'ala ya sa albarka ga wayanda suka kawo sunnar taklif da yayyunsu da iyayensu. Wannan makaranta, Allah ya albarka ga shugabanni ɗin da iyaye ɗin da ɗalibai ɗin. Allah ya taimaki wannan gari, Allah ya sa albarka. Ubanmu Sarkin Zamfara bai sami halatta, muna isar da godiya gare shi, su wazirin gari, su maji daɗi da duk sauran abokananmu da sarkin gari ɗin, dukkaninsu muna isar da godiya, muna isar da jinjina gare su. Allah Ta'ala ya albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
To alhamdulillah, mun saurari jawaban malamanmu gaba ɗaya. Gashi wajen rufe jawaban, shugabanmu, shugaban mu'assasa gaba ɗaya ya shugaban mu'assasa gaba ɗaya sun yi mana jawabai. Allah ya amfanar da mu da abin da muka ji gabaki ɗaya. So abin da nake so in rufe da shi a ƙarshe, muna da mashru'at da muka shirya, muka tsatsara za mu yi su a nan. Akwai ƙungiyoyi, akwai kwamitoci, akwai kuma wurare na cibiyoyinmu na tafiyar ra'af. So abinda zan gaya ma dangina yanzu ko 'yan uwana ko waye, duk abin da muka gama shi na ƙungiya na ra'af ɗinmu, to za mu rubuta shi da ra'af ɗin a rubuce kiri-kiri da takardu da komai. Dama nata ne, za a gani a ciki filin ne, menene, komai da komai a haka zai tafi. Sannan kuma duk wanda yake da wani dangantaka da ni, to in yana son ya gane ginin nawaye, nashi ne ko nawa ne, in na mutu ya zo ya ce yana da gado a ciki, to zai zo ya gan shi a rubuce da izinin Allah. Muna da wannan. In ka gan shi a ciki, in kana son ka gamu da Allah lafiya, ka kiyaye wannan abun, ba nawa bane ko na mutu. Wannan shine abin da zan cika she a jiki da izinin Allah. Allah ya amfanar da mu. To yanzu program ɗinmu shine na ƙarshe da za mu yi shi yanzu. Za mu so 'yan sunna taklif mata, mun yi magana da nan gidan, za su je a nan za su yi alola. Su kuma malaman mu za a shigar da su da za su yi alola. In aka fito kuma sai a yi sallah, sai a raba abinci, insha Allah.
على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد